Idan kana mamakin irin yadda Allah ya raba kuɗi ba tare da kai ba, je asibiti ka ga yadda ya raba cututtuka da dama iri-iri ba tare da kai ba. Lalacewar zamani ya kai lalacewa har ya zama na cewa yanzu idan ka ji an kira arziki, galibi abin da ake nufi kawai shine dukiya. Idan ka ji an ce wane mai arziki ne, idan ka bincika, abin da mafi yawa daga cikin mutane suke nufi shine wane mai kuɗi ne. Mutane yanzu sun tafi a cewa arziki shine kuɗi, alhali ba kuɗi ba ne kawai arziki. A yau a cikin wannan bidiyo za mu ga nau'ukan arziki guda bakwai waɗanda ya kamata a ce kun san su. Arziki na farko wanda kowa ya sani shine kuɗi. Kuɗi suna taimaka maka wajen samun abin da kake so cikin sauƙi. Abin da wani zai iya ɗaukar lokaci kafin ya same shi, kai idan ka yi amfani da kuɗi za ka iya samun shi cikin sauƙi, ba ma sai ka sha wahala ba. Kuɗi za su iya biya maka buƙatunka, za ka iya tafiye-tafiye ƙasashe daban-daban, za ka iya sayan duk abin da ya shigo a cikin kanka. A zahiri dai kuɗi yadda ka san wani isansu ne wanda zai sa ka yi saurin isa inda kake so. Kuɗi suna da matuƙar amfani sosai a cikin rayuwa. A cikin kowane fanni ana buƙatar kuɗi, a cikin addini ma ana buƙatar kuɗi. Don haka a cikin rayuwa babu abin da bai buƙatar kuɗi. Wanda ya ce ma kuɗi ba sa saka farin ciki dan bai same su ba ne. Nau'in arziki na biyu shine lafiya. Wani ya taɓa ce min lafiya wata hular sarauta ce wadda take kan wanda shi lafiyar shi ƙalau, wadda wannan hular kuma babu mai ganin ta sai mara shi lafiya. Zan maimaita, lafiya wata hular sarauta ce wadda take kan wanda shi lafiyar shi ƙalau, wadda kuma wannan hular babu mai ganin ta sai mara shi lafiya. Baka lura ba, idan rashin lafiya ya same ka sai kana kallon mutanen da su garau suke, lafiyar su ƙalau, sai kana so ka kasance kamar su, kana ta ganin cewa su sun yi dace, su sun samu wani abu wanda gaskiya ba kowa ba ne bai iya samun shi, ma'ana dai lafiya. Wani mutum ya taɓa zuwa ya rame duk ya canza, alhali hamshakin mai kuɗi ne. Da aka tambaye shi me yasa ka zama haka, sai ya ce ni na tafiyar da rayuwata ne gaba ɗaya ta hanyar gina kamfanina da kuma arzikina, ma'ana kasuwanci na. Yanzu da na gama komai sai gashi yanzu na faɗa cikin rashin lafiya, rashin lafiya ya same ni. Yanzu haka ni da matata muna yawo a cikin duniya ko ina domin neman maganin da zai iya sawar na warke. Kun ga wani abu, ya tafiyar da rayuwar shi gaba ɗaya yana gina kamfanin shi da kuma kasuwancin shi, sai yanzu gashi bai da lafiya. Kamfanin shi yanzu ya danƙa wasu shi, shi kuma yana ta yawo a cikin duniya shi da matar shi domin neman maganin da zai iya warkar da shi. Idan kana mamakin irin yadda Allah ya raba kuɗi ba tare da kai ba, je asibiti ka ga yadda ya raba cututtuka da dama iri-iri ba tare da kai ba. Idan baka da kuɗi akwai abubuwan da za ka iya yi, amma idan aka ce baka da lafiya sai ka ga cewa abubuwa da dama ba za ka iya yin su ba. Lafiya isansinka ne, idan babu ita ba za ka iya ci gaba ba. Nau'in arziki na uku shine lokaci. Lokaci wani abu ne mai ban mamaki sosai. Shi fa lokaci babu ruwan shi da sani idan ka yi amfani da shi ko a'a, shi yana wucewa ne. Kuma kowanne daga cikinmu an aza masa wani ƙayyadadden lokaci, wanda wannan lokaci yana kai ba za ka ƙara sama da haka ba, sannan idan bai kai ba ba za ka tafi ba. Abin da ya fi tsoratarwa a cikin wannan shine baka san adadin lokacin da ke gare ka ba. Idan kai samari ne matashi, sai ka ga cewa kana da lokaci yanzu, don haka wannan lokacin naka bai kamata ba ce ka lalata shi a cikin abubuwan da ba su da amfani. Wannan lokacin da ke gare ka, ka sani cewa yana da iyaka, don haka tun yanzu ka saka shi a cikin abubuwan ƙwarai domin ganin cewa rayuwarka ta nan gaba ta yi kyau sosai. Lokaci arziki ne babba ma a cikinsu. Arziki na huɗu shine ilimi. Maganar gaskiya, idan ya kasance kana da ilimi zaka bambanta da wanda shi bai da ilimi. Sai ka ga idan ma wasu abubuwa na faruwa a cikin rayuwarka, to kai da kai karatu, kai da kake da ilimi, kai da ka san abubuwa da dama a cikin rayuwa, zaka san yadda zaka tafiyar da abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwarka. Amma shi jahili a kowane lokaci shine ke wahala a cikin kowane fanni. Duk inda aka zo tsakanin mai ilimi da kuma jahili, jahili shine ke wahala, amma shi mai ilimi zai san yadda zai yi. Idan kasance ka yi sa'ar samun ilimi, ka yi wa Allah godiya. Ilimi wani makulli ne wanda zai iya buɗe ma ƙofofi da dama a cikin rayuwarka. Amma shi jahili yana kai gaban wata ƙofa bai da makulli, bai san yadda zai yi ba, don haka ba zai iya shiga ba a cikin watan ƙofar. Kaga bambancin ka da wanda bai karatu ba.
Ko da a yanzu baka da ilimi, ka sani lokaci bai ƙure ba. Matuƙar kana a raye, kuma wani irin aiki ne kake a cikin rayuwarka, ko da yanzu ka tsoho ne ko kuma ka dai ka samu shekaru da dama a cikin rayuwa, lokaci bai ƙure ba. Ilimi babu zancen wai ni babba ne ko ƙarami ne, kowa neman ilimi yake. Sannan ilimi ba a taɓa neman sa, sai dai ka koyi abin da za ka iya koya, amma ba za ka taɓa iya cewa ba ni na san komai a cikin rayuwata, don haka ba zan ƙara zuwa ba neman ilimi. Arziki na biyar shine tarbiyya. Ƙwarai, tarbiyya. Idan kasance kana da tarbiyya, wannan arziki ne. Idan kasance kana da tarbiyya, zaka nisanci zage-zagen mutane, zaka nisanci maganganun da ba su dace ba, zaka nisanci ma mutane abin da ba sa so. Duk wani wanda bai da tarbiyya sai kaga cewa duk inda ya tafi ana zagin shi, ana cewa wani ɗan iska ne, a gidansu ba a koya masa tarbiyya ba da dai sauransu dai. A taƙaice dai, idan mutum bai da tarbiyya ba zai taɓa zama lafiya ba da mutane, ko ina ya zo za a riƙa zagin sa ne. Tarbiyya ma arziki ne. Ana ina jan hankalinku sosai da ku tarbiyyar da ahalin gidanku, domin duk wani yaro a gidanku da ya fito a waje, to tamkar ahalinku ne suka fito a waje, domin abubuwan da aka ga yana yi cewa ake ai irin wannan ne ake koya masa a can gida. Don haka ya kamata ku kula sosai da yaranku, ku koya musu abubuwan da kuke so a yi magana a kai na ƙwarai. Arziki na shidda shine zaman lafiya. Ƙasashen da suke cikin zaman lafiya a yanzu suna jin daɗi, suna tafiyar da abubuwansu daidai da ya kamata. Mutum za ka iya fitowa ko da ƙarfe 2 ne na dare, babu abin da zai same ka. Shin wannan ba arziki ba ne? Amma to ta ya idan ya kasance kai yanzu a cikin ƙasarka da rana ma ba za ka iya fitowa ba ka tafi duk inda kake so, ko kuma ba za ka iya riƙe wayarka ba ka riƙe yawo da ita cikin ƙoshin lafiya. Idan ya kasance akwai shi a cikin ƙasarka, sai ka ga cewa ba ka jin daɗi. Zaman lafiya babban arziki ne. Duk ƙasar da ba ta da zaman lafiya, to mutanen watan ƙasar ba za su taɓa jin daɗin ta ba. Ko da dai ana zaune ne zaman kamar babu komai, amma can a cikin zukatan mutane sun san da cewa ba sa jin daɗi saboda irin rashin zaman lafiyar da akwai a cikin ƙasa. Zaman lafiya ba wai sai a cikin ƙasa ba kawai, zaman lafiya a cikin ahalinka, zaman lafiya a cikin mutanen da ke maka kasuwanci, zaman lafiya a cikin rayuwarka ta aure da dai sauransu, zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya, duk wannan arziki ne. Amma daga lokacin da aka ce babu zaman lafiya tsakanin mutane, sai ka ga cewa a kowane lokaci ana zage-zage ne, ba za a taɓa fahimtar juna ba. Arziki na bakwai shine dace a cikin mu'amala. Mu'amalarka ta kasuwanci ko kuma mu'amalarka ta rayuwar aurenka ko kuma mu'amalarka tare da iyayenka, abokanka da sauran mutanen unguwa, duk wannan arziki ne. Duk auren da babu mu'amala mai kyau a ciki, ba ka yi dace ba da mu'amala mai kyau a cikin wannan auren, ba za ka kasance cikin zaman lafiya ba. Kowane lokaci hankalinka a tashe ne yake. Duk kasuwancin da idan ya kasance an ce kai da ma'aikatanka ba ka yi dace ba da ma'aikata na ƙwarai, ma'ana ba ku da mu'amala mai kyau, ko kuma in ce su ba su da mu'amala mai kyau tare da kai, sai ka ga cewa a kowane lokaci kana tantama ne a kansu saboda ba ka yarda da su ba. Dace a cikin mu'amala arziki ne.